Misalin ƙarfe 12 na dare kenan a birnin Yamai, fadar gwamnatin Nijar. Ayarin motocin hukumar 'yan sanda mai kula da kare haƙƙin yara da mata, shaƙe da jami'an 'yan sanda cikin ɗamara, sun fantsama zuwa gidajen shaye-shaye da sauran wuraren baɗala da aikata masha'a na cikin birnin domin farautar 'yan mata masu ƙananan shekaru masu yawon dare. Cibiyar 'yan sandan ta ƙaddamar da wannan samame ne a bisa jagorancin shugabarta, Komisar de Division Zuwaira Hassan Hausaize, bayan da iyaye da dama suka koka kan yadda matsalar lalacewar tarbiyyar 'ya'yansu, musamman ma 'yan mata, ke ƙara ƙamari ba tare da sun iya shawo kan wannan matsala ba.
Abin da ya zai shine 'ya'ya sun lalace. 'Ya'ya sun lalace, sai da Allah ya kama mana, Allah ya kama mana agaji. Kuma muna jin daɗin wanga aiki da hukuma take yi na kama yara. Saboda abin bakin ciki ne a ce ƙasar mu Nijar, ƙasar musulmi, ana samun wannan abu. Abin da muka sani ƙasashen gwara tun nesa muna ji, amma gashi ya dawo mana gida. Allah ya bar sauƙi wannan lamari. Yara waɗanga dai sai dai Allah, kana ya naka ƙoƙari. Abu dai ne wani tashin wani nau'i ne tashin duniya zo mutane kawai, sai dai Allah ya gyara mana kawai.
A samaman da ta kai, hukumar 'yan sanda ta ce ta kama mutane kimanin 200, daga ciki sama da 100 ƙananan 'yan mata ne da ba su balaga ba, da suka hada da wata yarinya 'yar shekaru 8 da kuma wata 'yar shekaru 14 mai ɗauke da jaririn da ta taɓa samu a rariya. Hukumar ta ce akwai ma inda ta tarar da wani babban mutum yana lalata da ƙananan 'yan mata guda huɗu a wani gidan baɗala. Shugabar cibiyar kare haƙƙin yara da mata, Kwamishina Zuwaira Hausaize, ta ce har ma sun bankaɗo gungun waɗansu 'yan mata da ake sanan su daga waɗansu ƙasashe maƙwabta ana saka su aikin karuwanci a birnin Yamai.
Akwai 'yan Nijar, akwai 'yan Nijeriya ciki, akwai 'yan Mali, akwai 'yan Benin, akwai 'yan Togo. Duka mun suna nan cikin yaran da ka kama. Akwai yara wanda ana wuta da su wani garuruwa su Najeriya ko Benin ko Togo, a kawo su nan ga yara kanana a sa su karuwanci. A ɗauko musu, kuma babban mutum ne yake yin wannan. Sai ya zo ya ɗauko ya ta yi garin su, ɗauko yarinya ya zo ya kasa nan Nijar, ya ɗauko mata ɗaci wanda ana zo ana lalata aiki da ita, kuma kuɗin nan na aikin kuma mutum nan za a ba yarin ita tana nan a kida ta kawai, a kida ta a mata mugun aiki, kuɗin nan kuma ga mai gidan wanda za a ba. Shine ake kima proxenetism.
Tarin iyaye ne dai maza da mata suke ta cincirindo ba dare ba rana a babban ofishin 'yan sanda na birnin Yamai domin belin 'ya'yan nasu a bisa waɗansu sharuɗa da hukumar 'yan sandan ta gindaya musu. Sun kuma bayyana gamsuwarsu da matakin da hukumar 'yan sandan ta ɗauka.
Na zo in taimaka a hidda mini ita komisariya da an kama ta tun jiya. Na kawo an ka gaya min na zo pourquoi tana yawo. Ni ko da na ji wannan na ji daɗi. Vraiment na ji daɗi parce que da an ka kama su, wanda ke da niyya sai ya bari. Sai ya bari. Shekara ta na ga muka 15. To, ka ɗiya 15 kuna yawo a titi, kuna zuwa club de shisha, kuna zuwa place, est-ce que c'est normal? Wallahi babu ta sai ka kama tunani ina take, ta mutu ne, mota bige, accident, komai sai ka yi lissafi. Alors que tana wurin iskanci.
Kin mata magana?
Na yi, an buga, an zaga, an yi komi, ta ki bari. Donc wanga da la police ta fara, wallahi ta yi continue.
Wallahi polisai irgo ga saba.
Gaskiya 'yan sanda muna jinjina musu, don 'ya'yan nan namu suna hita ba tare da izinin mu ba, suna kamo su su mika mana. Wannan aiki da suke yi ba ƙaramin taimakawa yake mana ba. Daga yanzu ai ina ga duk yarinyar da ta san ciwon kanta ba za ta sake fitar dare ba har 'yan sanda su kama ta.
Fatta polisi mun gadi me.
Hukumar 'yan sandan ta ce ba za ta tura waɗannan ƙananan 'yan mata da ta kama a yawon baɗala ba gidajen kurkuku. Amma kuma ta yi rijistar sunayensu baki ɗaya, inda ta ce za ta ɗauki matakin horasar da su ayyukan hannu domin ba su damar kama sana'a da za ta raba su da yawon baɗalar.
Muna da abokan na hulla wanda suke kama mana don mu samu yaran nan mu koya musu aiki, wanda suke so su ta yi karatu, su ci gaba da karatu, sai a sa su a biya musu sai su yi karatun su. Wanda suke so su yi sana'a, a koya musu aikin hannu, wani dumki haka, wani salon de coiffure, wani kiso, wani wane ne, duk wanda dai mutum yake so da aikin hannu. Aikin hannu na an koya maka, in za ka huta sai a baka, a sai maka mashin na dumki. Ka gani, ta koyi aiki hannu kuma an bata abin da za ta taitayi aikin nan, tana samun kuɗi, kuɗi mai albarka.
Shine matakin da muka ɗauka don yara kar su koma kike hanyar nan kuma suna neman kuɗi.
Hukumar 'yan sanda mai kula da kare haƙƙin yara da mata ta Jamhuriyar ta Nijar ta sanar da shirin gurfanar a gaban kuliya da ilahirin mazaje balagaggun da ta kama na ci da gumin waɗannan ƙananan 'yan mata. Amma kuma ta bayyana fatan ganin iyayen yara sun ƙara azama wajen kula da tarbiyyar 'ya'yan nasu tun daga gida.